Dukkanin yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala shine ubangijin da ya wajabta wa kansa rahama ga bayinsa. Allah madaukakin sarki shine ya bayyana mana mafifitan wato ainihin tafarkai ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallama, sannan ya bayyana mana mafifitan ladubba a cikin addinin musulunci ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah madaukakin sarki shine ubangijin da yake datar da wanda ya so daga bayinsa kan bin irin waɗannan tafarkai. Allah mai hikima ne a cikin al'amuransa, haka nan mai baiwa ne ga wato ainihin bayansa. Ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki shi shi kadai. Gare shi ne mulki yake, gare shi muke godiya, gare shi makomar dukkan halittu suke ba gaba ɗaya. Haka nan ina shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine bawan Allah wanda ya tsaya tsayin daka kan kyawawan ɗabi'u cikakkunsu. Haka nan ya wato ainihin gargaɗi al'umma akan gujewa dukkan wasu irin ɗabi'u ko kuma ladubba waɗanda suke munana a cikin addinin musulunci makaskanta. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi tafarkin su har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka ya yi uwa musulmai, ina yi wa kaina da ku wasiya akan mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Tsoron Allah ya yi uwa shine wato ainihin shinge. Tsoron Allah katanga ce, hijabi ne da yake wato ainihin kare bawa daga dukkan wani irin sharri a duniya ko kuma a lahira. Tsoron Allah katanga ce ko hijabi ne da yake kare bawa, yake bawa kariya game da dukkan wani irin nau'i na azaba a duniya ne ko kuma a lahira. Haka ne ya ƴan uwa, tsoron Allah wani tafarki ne da mutum zai kama ya bi, ko kuma da mutum zai bi zuwa samun babban rabo a duniya da lahira, zuwa samun dukkan wasu alkhairai na duniya da kuma lahira. Ya ƴan uwa, tsoron Allah shine babbar wasiyar da Allah ta'ala yake yi wa bayi a cikin Alƙur'ani akan ayi guziri da shi. Allah ta'ala yake cewa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Allah yake cewa ku yi guziri dan tinkarar ranar gobe kiyama. Mafi girma, mafi alkhairin guziri da mutum zai yi, da bawa zai yi, shine ya guzirin tsoron Allah ya tafi shi ya tinkari Ubangiji ranar gobe kiyama. Allah ta'ala yake cewa ya ku mutane masu imani, ku ji tsoron Allah shi shi kaɗai. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana ta gaskiya, ku faɗi magana ta daidai, ku faɗi magana da ta tabbata. In kuka yi haka, Allah ta'ala zai gyara muku ayyukanku, haka ne ya gafarta muku zunubanku. Allah ya ce dukkan wanda a yi wa Allah ta'ala da'a, yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, hakika wannan shine ya samu rabo wanda yake mai rabo mai girma. Haka nan Allah ya sake cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah shi shi kaɗai. Kowace rai ta duba, ta kalla, ta yi nazarin abin da ta tanada don tunkarar Allah ranar gobe kiyama. Allah yake cewa ku ji tsoron Allah, hakika Allah madaukakin sarki mai ba da labari ne game da abin da kuka kasance kuna aikatawa a ban ƙasa. Ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa akwai ɗabi'u ko kuma mutane sun tasirantu da ɗabi'u iri biyu ne kawai. Kyawawan ɗabi'u waɗanda musulunci ya yi umarni da a yi riƙo da su, a aikata su, a yi koyi da su, a ladabtu da su. Kuma ɗabi'u ne waɗanda suke na alkhairi, waɗanda za su kai mutum ga zuwa ga samun babban rabo a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ɓangare na biyu kuma su ne ɓangaren munanan ɗabi'u da wasu mutanen suka siffantu da su, wanda irin waɗannan ɗabi'u musulunci ya yi gargaɗi akan aikata su, ya yi hani akan aikata su. Haka nan ya ‘yan uwa, na daga cikin irin kyawawan ɗabi'un da musulunci ya yi umarni da ma'aikata, ya yi mana nuni da mu riƙe su, su ne wato ainihin na farkonsu, ko kuma na daga cikinsu shine yi wa iyaye biyayya. Iyayenka guda biyu kai musu biyayya. Allah yake cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Iyaye a kyautata musu, suna raye ne ko suna ko bayan sun bar duniya. Ko da sun bar duniya, iyayenka suna da haƙƙi a kanka kyautata musu.
Kai musu biyayya ta hanyar yawan yi musu addu'a, nema musu gafara gurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, yin sadaka domin su. Allah ta'ala ya ce ka yi sadaka ne Allah ya kai musu ladan, da sadar da zumuncinsu. Idan sun bar wasiya, ka tabbatar ka zartar da wannan wasiyar. Wannan iya daga cikin wato ainihin yin biyayya gare su bayan ba sa raye. In kuma suna raye, kai wato ainihin ƙoƙarin yi musu biyayya da kyautata musu ta hanyar kula da lafiyarsu, cinsu da shansu da suturarsu da gurin kwanansu, komai ka inganta musu, da sanya su farin ciki ta hanyar taya su hira, da ɗaukar su ka kai su gurin ‘yan uwansu su ziyarce su, su zadar da zumuncinsu. Wasu iyayen suna nan, girma ya zo musu, komai sai dai a yi musu, suna kwance, girman ya zo ya haɗu da darura. To ɗan uwa, idan kana da irin waɗannan iyayen, lallai ka tsaya ka nemi aljanna a gurinsu. Ko da a baya baka taɓa yin wani aiki na neman aljanna ba a kansu, to gaba ta zo, ka yi amfani da wannan damar ka samu aljanna a gurinsu. Darura ta sa ba sa iya komai, sai dai a musu, a kwance suke komai. Ka zo ka same su cikin ƙazanta, ka ɗauke su, ka tsarkake su, ka tsaftace su, ka wanke su, ka canza musu tufafi, ka canza musu shimfiɗa, ka shafe, ka yi musu wanka, ka shafe su da mai da turare. Allah ta'ala ya baka aljanna. Da haka ya uwa, ko da iyaye sun bar duniya, akwai yadda za ka yi musu biyayya, ka kyautata musu. Haka nan ya uwa, na daga cikin ɗabi'u waɗanda suke kyawawa da musulunci ya mana umarni da mu aikata su shine kyautatawa wato ainihin maƙoci, kyautata mu'amala, kyautata alaƙar tsakaninka da maƙocinka ta hanyar girmama shi da nuna masa soyayya da yi masa zance, maganganu waɗanda suke masu daɗi, ba zance da za su tada hankali tsakanin kai da maƙocinka ba, ‘yan uwa. Da yawan yi masa kyauta ko yawan bashi sadaka idan yana da buƙata. Saboda sau da yawa wani maƙocin yana da buƙata a zuwa gare ka, amma saboda kai baka san me ya kamata kai masa ba, shi kuma ba zai iya fitowa ya faɗa masa buƙatarsa ba. Sai ka koyi ladabi na ƙoƙarin kyautata masa. A koyi lokaci zuwa lokaci, in Allah ya hore maka, ka riƙa tanadar wani abu don ka riƙa aika masa da shi zuwa gidansa. Allah ta'ala ta sanadiyar wannan sai Allah ya baka aljanna. Ka kula da haƙoƙinsa, kada ka sake ka cutar da shi, domin maƙoci yana da haƙƙin maƙoci a musulunci yana da faɗin gaske. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana yin wasiya akan haƙƙin maƙoci da maƙocinsa, sai da ne tunanin cewar ba zai karkare ba sai ya ce mun a ƙarshe, wato maƙoci idan ya mutu maƙocinsa zai gaje shi, saboda girman haƙƙin da ke tsakanin maƙoci da maƙoci na zamantakewa. Haka nan ya zo a hadisi cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abi Dharr al-Ghifari, yake cewa duk sanda idan ka girka wato ainihin romo, ko da romo ka girka a gidanka, ka ƙara yawan ruwan, ruwan ya yawaita, ka ɗauka ka san wa maƙocinka. Abinda wanda yake nuna mana shine girman haƙƙin maƙoci akan maƙoci, wato har akan abinci maƙocinka yana da wani irin nau'i na haƙƙi wanda ya kamata ka biya shi. Allah ta'ala ya datar da mu. Haka nan na daga cikin ladubban musulunci waɗanda suke mafifita a cikin musulunci shine yawan yaɗa sallama, yawan yin sallama ga wato ainihin ƴan uwa musulmi. Ita sallama, ya ƴan uwa, tana tara soyayya a tsakanin musulmai. Ba wanda za ka yi masa sallama ya ji ya tsane ka, ba wanda za ka yi masa sallama ya ji cewar cutar da shi ka zo yi. Saboda haka yin sallama aminci ce, abinda kalmar ma ta ƙunsa kenan. Assalam, aminci a gare ka. Assalamu alaika, aminci a gare ka. Haka nan ya ƴan uwa, na daga cikin ladubba waɗanda suke kyawawa a musulunci da musulunci ya mana umarni da mu riƙo da su, shine wato ainihin kyakkyawar mu'amala. Kyakkyawar mu'amala a tsakaninka da mutanen da kake rayuwa tare da su. A kasuwa ne, a gurin aiki ne, a makaranta ne, a unguwa ne, a kowanne irin hali kake, a kowanne irin hali Allah ta'ala ya haɗa ka mu'amala da wani mutum ɗaya ko kuma jama'a da yawa gabaki ɗaya, ka tabbatar ka kyautata mu'amala da su. Kada ka cutar da su, kada ka zalunce su, kar ka yi musu gilli, kar ka yi musu hassada. Ka zama mai cika alƙawari, mai cika sharaɗai in dai sharaɗan sun inganta. Wannan shi ne ladubban da wato ainihin musulunci ya umarce mu da aikata su, wanda kuma sakamakon aikata su Allah ta'ala zai baka ladan hasana ne a gurinsa. Haka yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u da musulunci yake koya mana ko ya koyar da mu, ya tabbatar da mu kuma a kai, shine wato ainihin da suke cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi, Allah yake cewa kuma na daga cikin haƙoƙin musulmai akan musulmi, ma'ana haƙƙi ne akan ka idan musulmi ya faru ya kaka da shi a cikin wannan gaba, ka sauke wannan haƙƙin, sannan kuma Allah ta'ala zai baka lada akan haka. Manzo Allah yake cewa musulmi haƙƙi ne akan sai rinka duba ɗan uwansa mara lafiya. Iyadatul marid, duba mara lafiya, ɗan uwanka ne, abokinka ne na makaranta ko na kasuwa ko na koma ina ne bai da lafiya, to sai ka je ka duba shi, ka je ka yi masa addu'a, ka gaya masa kalamai masu daɗi, kalaman da za su ƙara masa ƙwarin gwiwa, zai ji cewar insha Allah zai samu lafiya. Ba irin yadda wasu suke ba, ka je duba mara lafiya wani sai ya bige da surutu, ikama nan isa kinan, ikama nan isa kinan, wani ya je yana faɗin abu ma da bai dace ya faɗa ba. Mutum ya je duba mara lafiya, ka je yana zancen ai yana gaya wa mara lafiya cewar wannan irin cutar wane ya yi mutu, kaga ai bai dace ba. Ko kuma irin wannan cutar wane ya yi jikinsa ya shanye ko hannunsa ya shanye, ko kuma irin wannan cutar wane ya yi, ko kuma irin wannan cutar an yi ta ba a tashi. Shi ko ba tambayar sa aka yi ba, kuma likita ba ne shi. Kaga wannan zuwan sa dubiya ma bai da amfani, tunda bai je da alkhairi ba. Saboda haka so ake idan ka je duba mara lafiya, ka yi masa addu'o'i, addu'o'in samun lafiya, ka ba shi ƙwarin gwiwa, ka nuna masa da cewa ibada yake yi. Shine abubuwan da yake dole ana yi wa mara lafiya. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da kuma raka jana'iza. Kana zaune ka zo ga musulmi an zo wuce da mamaci musulmi, zai za a kai shi makabarta a binne shi, sai ka tashi ka raka shi. Manzo Allah yake cewa dukkanin wanda ya je ya sallaci mamaci, yayi masa sallah, Allah ta'ala zai bashi lada kwatankwacin wani katon dutse. Idan kuma mutum ya tashi bayan an yi sallar ya raka wannan gawar zuwa gurin da za a binne ta, Allah ta'ala zai bashi lada shi ma kwatankwacin wani katon dutse. Wanda irin dutse kai kake tunani shine mafi girma a tunaninka ko ka taba gani? To irin wannan dutsen haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Yanzu ya kake gani aka ce ranar tashin alkiyama mizanin ka na hasanat ya cika da irin waɗannan ladaddakin? Allah ta'ala ya dace da mu. Haka ne ya ƴan uwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma da gaisar da mara lafiya, ai wato gaisar da wanda ya yi attishawa. Mutum yana zaune kusa da kai ya yi attishawa sai ya gode wa Allah madaukakin sarki, sai kai masa addu'a, ka gaishe shi, ka ce ya rahmakallah. Ba irin yadda wasu suke yi ba, saboda mutane yanzu sun zama turawa. Mutum yana kusa da kai ya yi attishawa sai ka ji an ce sorry, ko shi ya ce ma sorry ko kai ka ce masa sorry. Ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Ka karɓi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya baka, ya bar maka, ya fi daɗi, ya fi inganci, ya fi girman lada, ya fi amfani. Mutum ya yi atishawa ya gode wa Allah, sai ka gaishe shi. Haka musulunci ya koyar da mu. Haka ne ya yi uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin wani hadisi, yake cewa duk sanda bawa, duk sanda mutum ya tashi, gaɓoɓinsa da Allah ta'ala ya halittar masa a cikin jikinsa, kowace gaba daga ciki tana buƙatar ta mata wani aiki wanda za a ba ta ladan sadaka guda ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kowace rana. Ba kuma lallai ba sadaka bata keɓanta ko bata keɓanta akan wato ainihin sadaka ta kuɗi ba ko ta dukiya, a'a. Sadaka da za ka yi ta hanyar ibada a aikace ne ko a magance ne ko ta wani irin nau'i ne da Allah ta'ala ya yarda da shi, musulunci ya yarda. Manzon Allah sai ya bayyana irin waɗannan ayyuka da mutum zai yi ya samu wannan ladan sadaka da gaɓoɓin jikinsa suke bin sa bashi a kowace rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka daidaita tsakanin wasu mutane guda biyu da suke da rashin fuskanta juna a tsakaninsu, ko kai adalci, ka yanke wani hukunci bisa adalci a tsakaninsu, Allah ta'ala zai baka ladan sadaka. Ba sai lallai ashe kenan kana da kuɗi ba. Ashe kenan wannan yana nuna cewa ba lallai da kuɗi ake yin sadaka ba, da aiki ma za ka iya yin sadaka. Manzo Allah ya ce kai wannan aikin Allah ta'ala zai baka ladan sadaka. Sadakar da za ka biya wa'annan gaɓoɓin da suke burka bashi aikin sadaka a kowace rana. Manzo Allah ya sake faɗa wani yake cewa ka sannan in ka ga mutum ko kuma ka taimaki mutum akan dabbarsa. Mutum ne yake da dabba ko kuma a ce abin hawa, tun da yanzu dai ababen hawa ba dabbobi, mafiya yawancin su ba dabbobi ba ne. Kaga yana shan wahala da abin hawansa, yayi yayi ya tashi ya kasa tashi, kai kuma kana da yadda za ka yi ka tayar masa da shi, sai ka je ka taimake shi ya tashi. Ko ko a'a, kaya ya ɗauko, ya ɗibo buhunhuna na hatsi ko na wani abu, Ya kaye, sai ka taimaka masa ya koma da shi kan mashin ya tafiyarsa, sai Allah ta'ala ya baka ladan sadaka. Amma wannan ba zai yi ba sai ka cire girman kai a zuciyarka, sai ka cire ganin kyashi da lalaci da kasala, sai Allah ta'ala ya baka wannan ladan. Wannan aiki ne wanda idan ka yi shi ta sanadiyarsa kaɗai, sai Allah ta'ala ya ce ya yafe maka zunubanka, ka shiga aljanna. Allah ya dace da mu. Haka ne ya uwa, manzon Allah ya ce da kuma kyakkyawar kalma. Faɗin kyakkyawar kalma kowace iri ce. In har wato ainihin malamai suka ce kyakkyawar kalma ta ƙunshi dukkanin wani irin nau'i na lafazi ko furuci da zai wato ainihin sabbaba wa bawa samun kusanci da Allah madaukakin sarki. Irin wannan kalmomi idan ka yi su, Allah ta'ala zai baka ladan sadaka. Tasbihi ne, kabarbari ne, umarni da kyakkyawan aiki ne a tsakankanin mutane da hani da mummuna, tahmidi da tahlili, duk Allah ta'ala ladan sadaka yake bayarwa a kai. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wato ainihin gusar da wato ainihin abun cutarwa akan hanya. Duk sanda ka zo kana tafiya akan hanya, ka ga wata kwalaba ko wata ƙaya ko wani dutse ko allura ko ƙarfe ko wanne irin nau'in abu ne wanda ka tabbatar cewa wannan zai kai ga cutarwa ga jama'a ko ga wani mutum, sai ka ɗauke shi ka mai da shi gefe inda ba zai cutar da jama'a ba. Manzon Allah ya ce za a baka ladan sadaka akan haka. Manzon Allah yake faɗi a cikin wani hadisi yake cewa wani mutum ya zo ya wuce wata bishiya, sai ya ga wani reshe ya kwanto kan hanya. Wannan reshen yana cutar da mutane ko kuma yana hana mutane wucewa akan hanya lafiya. To sai wannan mutum ya sare shi, ya ce na sare ka ne saboda kana cutar da mutane. Manzo Allah ya ce ta sanadiyar wannan Allah ya bashi aljanna. A wata ruwayar manzo Allah yake cewa ai ya ga wani mutum yana shawagi, yana nishaɗi a gidan aljanna sakamakon wata itaciya da ya cire akan hanya wacce take cutar da jama'a. To da haka yayin uwa, abin da wanda yake nuna mana shi dan kankanin aiki za ka yi, Allah ta'ala ya baka aljannarsa. Aljannar Allah tana da girma, amma rahamarsa kuma tana da faɗi. Saboda haka kan ɗan ƙanƙanin aiki sai Allah ta'ala ya baka aljanna. Kai dai kai ƙoƙari ka rinka aikatawa da ikhlasi. Waɗannan kenan ya ƴan uwa, wanda saɓanin haka akwai ɗabi'u waɗanda suke munana wanda addinin musulunci ya mana hani akan mu rinka aikata su. Ɗabi'u ne waɗanda suke na ƙasƙanci, waɗanda za su iya kai ga mutum ga halaka a duniya ne ko a lahira ne. Wanda a taƙaice na daga cikinsu shine zalunci. Zalunci ta kowace irin siga, ta kowace irin fuska ya ɗan uwa. Tsakaninka da al'umma ne, tsakaninka da iyalinka ne, tsakaninka da mahaliccinka ne, kai ko da tsakaninka da kanka ne. Zalunci haramun ne, mummunan ɗabi'a ce, musulunci ya hana mu aikata shi. Da aikata alfahsha, dukkanin wani irin nau'i na mummunan aiki haramun ne aikata shi. Mummunan ɗabi'a ce, musulunci ya gargaɗe mu akan aikata alfahsha. Da rowa, musulunci baya son mutum marowaci ya ɗan uwa. Malamai suka ce babu abin da yake ƙara dukiyar mutum, yake ƙara haɓaka ta, yake ƙara ninninka dukiyar mutum sama da yawan sadaka da yawan yin kyauta. Kuma alƙawari ne na Ubangiji, ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Dukkanin abin da ka ciyar daga cikin dukiyarka, Allah madaukakin sarki zai mayar maka da gurbinsa. Kuma kai ka san abin da ka ciyar, abin da Allah ta'ala zai baka yafi wanda kai ka bayar. Allah ya dace da mu. Haka nan da gilli da hassada. Manzo Allah yake cewa waɗannan ayyuka guda biyu, da gilli da hassada, su ba ma zunubai kaɗai suke tara wa mutum ba. Ayyukanka da kai na alkhairi wanda kake takama da su, in ka je gobe alkiyama za ka iya tsayawa a gaban su ka sa rai Allah zai maka rahama. Gilli da hassada suna lalata wa'annan ayyuka, suna kacar da su. Manzo Allah yake cewa waɗannan ayyuka da gilli da hassada suna cinye munanan aiki, suna ƙone munanan aiki kamar yadda wuta take ƙone kirare ko auduga. Ya kake ganin aka zo ka samu busassun kirare aka sanya musu wuta, yadda wuta take musu? To haka hassada da gilli suke wa kyawawan ayyukan ɗan adam, da girman kai da wato ainihin gaba. Dukkanin waɗannan nau'i ne na da wasu su, ma'ana nau'i ne na wanda suke na ayyuka waɗanda suke munana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana hani akan aikata su, musulunci ya gargaɗe mu akan aikata su. Allah ta'ala ya kare mu daga irin waɗannan ayyuka da makamantansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu da riƙo da yin aiki wanda yake na Allah ta'ala ya yarda da shi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وأكرم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم.